Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muna fata masu kallonmu a wannan tasha ta Politics and Business TV da ke nan babban birnin tare Abuja, muna fata kun yi da lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida, shirin da wannan hukuma na gidan talabijin na PNB ke gabatar da abubuwa da za su taimaka wajen ci gaban ƙasar nan a zahiri. A yau muna tare da Aminu Dahiru.
Jama'a masu kallon, assalamu.
Jama'a, kun san bakon kallon ku ba ne a wannan tasha na PNB TV, kuma kuna sanar da irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen ci gaban shirye-shiryen wannan gidan talabijin baɗini da kuma zahiri. To a yau a zahirin ne za mu ga irin gudunmuwar da zai bayar, kuma muna fata masu mu za su kalle mu da idon basira kuma saurare mu da kunnuwan basira domin tabbatar da ganin cewar an sami nasarar gabatar da wannan shiri kamar da aka saba. To a yau za mu tattauna ne akan wasu muhimman al'amura guda biyu. Na farko za mu taɓo sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro wani abu ne wanda ya dami kowane ɗan adam ko bil'adama ko kuma mutum da yake zaune a wannan ƙasa tamu, abin alfaharinmu. Wannan kuma matsalar tsaron nan shi ya dabaibaye rashin ci gaba a 'yan kwanakin nan, a 'yan shekarun nan, kuma a 'yan kwanakin nan ma, duk da cewa su jami'an tsaro suna bayyana cewa suna samun nasara wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da kuma garkuwa da mutane, sai kwatsam gashi kuma an sami wata dabara da su 'yan Boko Haram suka bullo da ita na tashin bama-bamai a wurare daban-daban, musamman ma a kan hanya inda motoci ke zirga-zirga, ko kuma a sansani na 'yan gudun hijira, ko kuma wuraren da mutane ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Har a 'yan shekarun nan an so a manta da tashin bamamai da a 'yan shekarun baya bamamai sun sha tashi, musamman ma a cibiyoyi da wuraren ibada da wuraren da kasuwanni da sauran wurare masu mahimmancin gaske na tashoshin mota da inda mutane dai ke taruwa. Amma za mu iya cewa an ma kusa a manta da wannan al'amari, sai kwatsam gashi kuma sun sake bullo da wani salon. Malam Aminu, ganin cewa su jami'an tsaro suna bayyana cewa sun yi nasara wajen kawo ƙarshen ta'addanci, musamman ma na 'yan Boko Haram da kuma masu garkuwa da jama'a, ganin cewa a 'yan kwanakin nan sun ɗan samu nasarar ceto mutane da dama, duk da yake akwai wasu abubuwan da suka riƙa faruwa, musamman ma an muka koma ɓarayin gabas, arewa maso gabas, za mu ga cewa wannan tashin mai ɗin ana so a dawo da su, don cikin satin nan ko cikin kwanaki 10 abubuwa sun faru, ɗaya akan hanya, ɗaya kuma a sansani inda aka tashi da bamban, inda har wasu almajirai suka rasa ransu. Na motan kuwa ina ganin ma duka su babu wanda ya sha, duk sun hallaka. Bari mu fara da irin nasarorin da su suke ikirari ko suke bayyana cewa sun samu. Kana ganin da gaske ne yanzu tunda kiɗa ta canza, rawa za ta canza, musamman ma da yake shi babban hafsa da ya faɗi, shi Christopher Musa, da ya faɗi cewa an canza salo na tunkaran yaƙin, maimakon suna zaune a kawo hari sai a musu a ba su rahoto su tafi su mai da mutane, yanzu sun ce suna bin su ne sansani sansani. Kana ganin wannan salo tana biyan kuɗin sabulu, wato wanka tana biyan kuɗin sabulu?
To ƙwarar za mu iya cewa ta wani ɓangare akwai ci gaba sosai, akwai kuma nasarori da aka samu. Kuma ta wani ɓangare akwai abin damuwa da kuma takaici da kuma sakaki da aka samu da kuma abin wato abin damuwa yadda ya kamata. Musamman idan muka ɗauki ƙoƙarin da su jami'an tsaro suke cewa suna yi ɗin da kuma irin abubuwan da muka gani ma idanuwanmu. Za mu fara auna abin tun daga zuwan ita kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Wata samu kusan watanni 8 kenan zuwa yanzu daga kafuwar gwamnatin. Wanda yake Christopher Musa mun san cewa da ba a wannan matsayi yake ba. Wannan gwamnatin ta kawo shi wannan matsayi da yake na babban hafsan sojin ƙasa. Wanda yake kuma bisa irin ayyuka jajircewa da ya a baya, ko lokacin da aka bashi mukamin, wato 'yan Najeriya sun yaba, suna ganin kamar an yi abin bisa cancanta.
Saboda an ga irin gudunmawar da ya bayar a wajen yaƙi da ta'addanci a lokacin da ya riƙe ɓangaren, wato wani ya riƙe wata runduna mai matuƙar muhimmanci a yankin Kaduna wajen yaƙi da ta'addanci a wannan yanki. Kuma a wannan shiya ɗin ya taka muhimmiyar gudunmawa sosai, musamman ma ita kanta jihar Kaduna, daga Kaduna zuwa Zaria har zuwa dai zuwa babban birnin tarayya Abuja, kan wannan babbar hanya wanda 'yan ta'adda suka daɗe suna ta faman cin karensu ba babbaka. To an ga yadda yake shiga daji kuma yake aiki tare da jami'an tsaro da kuma irin yadda ya hana su kansu jami'an tsaron a su kansu 'yan ta'addan sakewa. To ko yasa da aka bai wannan matsayi sai ake ganin kamar wani ci gaba ne. Na ɗaya dai an ƙara mar wato ƙwarin gwiwa, sannan kuma sannan dama ya san sirrin abubuwan, zai amfani da irin hikima da kuma irin ƙwarewar da yake da ita da ga an yaƙi wannan ta'addancin. Kuma alhamdulillah, magana gaskiya an samu sauƙi idan ka ɗauki irin halin da ake ciki a da a hanyar Kaduna zuwa Abuja, wanda ke ta neman mata gagara. Kai ba ma hanyar mota ɗin ba, in baka manta ba, ita kanta hanyar jirgin ma sai da aka hana ta wato zirga-zirga. Saboda shi kan jirgin an kai mar hari ba ɗaya ba, an kai mar hari, an kuma ƙara kai mar hari ma dai musamman. Wato na kagan abin da ya faru, amma daga baya sakamakon irin jajircewar da aka yi da kuma irin matakan da aka ɗauka, sai kusan ma batun ta'addanci a wannan hanya na rinka nema ya zama tarihi. Wato dai abubuwan suka lafa sosai. Sannan kuma idan muka koma yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ke dama kusan can ne za a ce masifar ta taso, dan a da a can abin ya fi zafi. To can sakamakon irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suka dinga yi wurin yaƙi da sabbin makamai kamar irin jiragen su Kano da sauransu, sai kasance su kansu 'yan ta'adda kamar an karya lagonsu. Ƙarfin da suke da shi a da ba su da wannan. Har ya kai su kansu masu al'umma masu gudun hijira a cikin birnin Maiduguri da yawa wasu ma sun iya komawa ƙauyukansu sun ci gaba da harkokinsu na noma da kuma kiwo da suke yi. To kaga wannan duk alamu ne cewa eh lalle an samu sauƙin abin.
Ci gaba.
To yanzu kusan za mu iya cewa kasan dama ta'addanci kusan ce harin Kanoke hari ne wanda yake kan ɗauki dogon lokaci, wanda ke masana tsaro suna faɗi, suna cewa da wuyar sha'ani a ce an karkare shi gaba ɗaya a lokaci guda abu ne mai wahala. Yakan ɗauki lokaci, sai dai a ce an karya lagon abu ko kuma an samu sauƙi. Wannan harin da aka yi na bamabamai ya tada hankali sosai, kuma al'umma sun kallaci abin kamar sabon abu. Amma kuma idan ka yi nazari akan abubuwan da suka faru a baya can, za ka ɗauki abin ba sabon abu ba ne. Amma dai ganin yanayin yadda aka samu sauƙin abin, sai ake ganin kamar an wuce wannan zamanin na batun 'yan ta'adda a ce suna da ƙarfin da za su je suna jefa bamabamai suna kashe mutane irin haka. Wato sai ake ganin abin kamar yanzu ba zai yiwu ba, sai kuma abin ya zo ya yiwu. To kaga wannan za mu iya cewa kamar 'yan ta'addan ne suke so su ƙara nuna ma su kansu jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnatin cewa fa har yanzu suna nan. Sannan kuma suna so su ƙara nuna cewa lallai suna nan ko kuma sun ƙara dawowa fa da ƙarfin su a sani. To da haka ina ganin wannan wani babban aiki ne ga su jami'an tsaron kansu da kuma ita kanta gwamnati. In ya so ta ƙara zage dantse, tabbatar cewa dai 'yan ta'addan nan fa ba riga wato an kakkaɓe su gaba ɗaya ba. Har yanzu akwai sauransu. Kuma kamar yadda shi Christopher Musa yake magana cewa an canza salon, wato 'yan ta'addan ana bin su har sansanonin su, ana zuwa dan a ga cewa an yaƙe su. Wani ke da mun riga tuntuni mun daɗe muna kokawa da cewa jami'an tsaron namu kamar akwai sakaki da kuma gazawa, yadda za a ga cewa 'yan ta'addan nan sun biyo su, sai sun biyo su ne fa sannan za a ga sun tsaya suna kare kai. Wanda ke aka nuna ba haka ya kamata a ce ana yaƙin ba. Ya kamata a ce jami'an tsaro da muke jami'an tsaro a Najeriya, ko muke da sojoji da 'yan sanda, sauran jami'an tsaro da yawa, 'yan ta'addan na ce ana bin su ne har zuwa sansanin su, a je a hana su sakewa, a ga cewa an addabe su, shine kawai zai taimaka wajen wannan yaƙi. To amma yanzu batun abin da halin da ake ciki a yanzu, kamar yadda ce an canza salon ana bin 'yan ta'addan nan, ba zan yi musu ba, don muna ganin yanayin da suke shiga cikin irin su dajin Sambisa da kuma wasu ƙauyuka har ma da wasu ƙananan hukumomi wanda yake a da kusan kamar sansani ne na 'yan ta'addan nan. Jami'an tsaron sun samu wata dama, sun samu kuma wani ƙarfi, suna shiga hannun guraren. Kuma muna ganin irin illar da ake wa su kansu 'yan ta'addan da ake kashe su da kuma yadda ake ƙara matsar da su, wato suke ƙara ja da baya. To kaga wannan shine ya kamata a ce a ƙara ba da ƙarfi idan ana yi mai kasance an ƙara ninninka hakan. Idan jami'an tsaron mu suka dage akan hakan, shine za a ga cewa 'yan ta'addan ba za a taɓa ba su ma dama har da za su samu wani sukuni, za su dawo su ƙara haɗa ƙarfi har su dinga jefa bamai, su dinga shigowa cikin hanyoyi, suna tare hanyoyi, suna kashe mutane irin wannan. To muddin suka san cewa jami'an tsaron nan fa da gasken suke, kuma jami'an tsaron nan fa lallai ba za su ba su su wala ba, ba za su ba su kuma su huta ba. To kaga irin wannan zai taimaka wajen wannan yaƙi da ta'addancin nan. Abin da akwai damuwa, musamman ganin wanda ya faru kwanan nan na Maiduguri na yankin Gombe nan. Wanda ke ga ya nuna cewa 'yan ta'addan ne suka je suka sa bamabamai, Kuma an kashe mutane da yawa. Sannan kuma wasu da yawa sun samu raunuka. Abin babu kyan gani. To kaga wannan dole ne jami'an tsaro gaskiya su ƙara miƙewa da ga cewa yaƙi wannan ta'addancin.
Haka ne. To idan muka dawo nan kusa da yankin Abuja, ka san a 'yan kwanakin baya akwai waɗansu iyali da aka kwashe su, wani lawaya da aka kwashe da iyalinsa, ɗaya daga cikin ɗiyar ɗayan da aka yi garkuwa da su har ma ta rasa ranta. Kuma sai gashi kwatsam an gano saboda sun kasa biyan kuɗin fansa a wannan lokacin kamar yadda aka yi bayani. To sai kuma kwatsam sai gashi aka ce 'yan sanda a garin Tafa sun je sun sami ɗaya daga cikin su, don daga baya da aka yi mishi aka na bincike a gane jina ɗaya daga cikin waɗanda aka samu ɗin, waɗanda suke da hannu wajen kama waɗannan mutanen a ƙaramar hukumar Bwari. Kuma har aka gano cewa ya so ya yi ƙoƙari cikin kuɗinsa na wani kuɗin fansa da suka samu 2,500,000, ya so ya ba su cin hancin a miliyan 1, amma suka ƙiya. Kuma wannan sai ta haifar musu da yabo daga gwamnatin jiha da kuma shi babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya jinjina musu 'yan sandan saboda wannan ƙwazo da suka yi da kama nan mutumin da kuma rashin karɓan wannan cin hanci. Kana ganin idan aka riƙa samun 'yan sanda masu irin wannan, bai kamata a bullo da wasu hanyoyi na saka musu ba saboda a ƙara ma sauran ƙwarin gwiwa su ma su yi koyi da su don a tabbatar da tsaron a ƙasar nan?
To magana gaskiya, abin da ya kamata kenan. Yau ko ma'aikaci ne ka ɗauka, ba ma ma'aikacin tsaro ba, ce jami'in tsaro wanda ke wasu rayuwa kamar tana cikin haɗari ne ko da yaushe. Saboda a ko da yaushe ƙoƙari yake ga ya gama da 'yan ta'adda, kuma shi yaƙi da ta'addanci kana yaƙar shi ne, shi ma kuma yana yaƙar ka.
Ƙwarai haka.
To kaga wannan abu ne mai matuƙar hatsari wanda yake aiki na sadaukar da rayuwa dama, kuma aiki na sadaukar da kai. To ka ko duk lokacin da aka ce jami'in tsaro ya sadaukar da kai irin wannan, har ma ya wata bajinta da ba kasafai aka saba ganin ta ba, to ya kamata a ce gwamnati ta yaba, wato ta nuna mar cewa lallai ya yi wani abin a zo a gani. Kuma sannan a yi wasu daidai da za a yi domin a ga cewa an ƙarfafa shi, sannan kuma an ƙara ƙarfafa ma wasu jami'an tsaro waɗanda suke kan aiki domin su ma su yi koyi da irin wannan. A yau aka ce jami'in tsaro an yi ƙoƙarin a bashi kuɗi a irin yanayi da ake ciki a yanzu na tsadar rayuwa, na halalin da ake ciki, duk mutumin da za a ce gashi an bashi cin hanci, kaga ya kauce da wannan cin hancin ya ƙi karɓa, wanda ke ya san cewa kila ba maki idan ya karɓi wannan cin hancin ba abin da zai faru, ba lalle ba ne tunanin ba na bari, ba lalle ba ne idan ya karɓi wannan cin hancin a ce eh lalle shi ma za a zo a kama shi ko kuma an gan shi za a zo a hukunta shi. Wani lokaci idan wani yana tsoron cewa karɓar cin hancin nan lallai idan ya ci kamar zai ciwo kanshi alaƙaƙai, wato ba sauƙi ya ciwo kanshi, zai ciwo kanshi kamar fitina ce. To wani saboda gudun kada ya ci ma kansa wato abin da san cewa ba zai ciwu ba, sai ya haƙura da wannan cin hanci da aka riga aka bashi. Amma kuma duk mutumin daga irin wannan aka ce an gwada shi kuma ya jinye kuma ya yi aikin da aka sa shi ya yi, to kaga lallai ya nuna cewa yana da kishin aikin, kuma sannan ya sadaukar da rayuwar shi kuma ya yi aikin nan dan Allah ne. To abin da ya kamata a ce ta kanta gwamnati sai ta yi wani tsari na musamman. Sau tare mun sha ganin jami'an tsaro ko a Kano kwanaki ya irin haka ya faru. Akwai wani DPO wanda shi ma aka je aka ba cin hanci, wani ke kuɗaɗe ne ba maƙudan kuɗaɗe ne, amma duk da aka yi ma ƙi karɓa. Amma kaga babban sufatan 'yan sanda ya yi wani tsari na musamman, aka je aka yaba masa, aka yi mai ƙarin girma da irin wannan abubuwa. To kaga wannan abu ne wanda ke kaga an ƙarfafa mara gwiwa. To haka shi ma kan su wannan jami'in ɗan sanda Da DPO na shi wannan yanki na Tafa da aka bashi ga kuɗi har kimanin naira miliyan 1 ya ƙi karɓa ɗin, to ya kamata a ce shi ma a yi wani abu wanda ya shafi kamar ko ƙarin girma ko kuma wani dai abu ne na musamman wanda za a nuna mace an yaba akan irin ƙoƙarin da ya yi, wanda ke kuma yin hakan kamar an ƙara ƙara ma wani ƙarfin gwiwa ne wanda yake nan gaba ma zai iya yin kila abin da ya fi haka.
DPO. Me ke Haka.
Da haka ina ganin akwai buƙatar su kansu jami'an tsaro a ƙara kuma ƙara duba irin haƙoƙinsu da kuma irin hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an kula da rayuwarsu, sannan kuma an kula da duk wasu wato abubuwa da zai ƙara musu tagomashi da kuma ƙarfin gwiwa a wurin gudanar da wannan ayyukan nasu.
Kula da lafiya, Ƙwarin gwiwa.
Daga su jami'an tsaron su iya nasu, sannan ta kuma gwamnati ta ma'ana ta ɓangaren ita ma ta yi nata. Sannan kuma kada a yanzu lokaci ya wuce wanda za a ce kawai za a bari gwamnati kaɗai za ta dinga kula da jami'an tsaro ko kuma gwamnati kaɗai za ta iya yaƙi ta'addancin nan, saboda halin da ƙasar take ciki. Hatta kamfanoni masu zaman kansu da su kansu al'umma, su ma ya kamata ce suna tallafawa jami'an tsaro da duk abubuwan da suke buƙata, walau dai kayayyakin aiki, abin da ya shafi ko motoci ko wasu abubuwan hawa, ko kuma su kansu ma makaman, idan ana buƙatar wani kuɗi wani ya shafi cewa lallai ana ganin wannan zai taimaka wajen yaƙin ta'addancin nan, duk yi wa kai ne.
To ya kamata al'umma su ma su ci gaba da ba da irin wannan gudunmawar ta yadda za a taimaki jami'an tsaron nan, a taimaki kai domin a ga cewa yaƙin ta'addancin nan fa an yi shi da gaske, an samu nasara domin a kawar da 'yan ta'adda a cikin Najeriya.
Haka ne. Wannan magana na tabbas kana da hujja na wanda abin kamawa ne. Dalili shine kaga a nan zauren nan muka taɓo zancen da ya shafi sha'anin tsaro a wannan majalisa, mukan taɓo yadda aka bar jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki a harka a tsaro suna rasa rayukansu a wani lokaci, amma sai ga cewa iyalansu sun shiga wani hali na wani yasu, ma'ana sun shiga halin kakanikayi, an bar su da yara, abin bangon tausayi.
Halin ni'yasu.
In ka je wasu wurare, musamman ma a tsakiyar Najeriya nan, na nufin kamar daga nan Abuja zuwa Kaduna zuwa Kafancan zuwa Jos zuwa har Taraba, da kuma nan in ka koma baya kamar jihar Neja, lansu wasunsu ma ba su iya biyan ma 'ya'yansu makaranta, ma'ana kuɗin makaranta. Kuma sai ga cewa suna shan wahala don ko a Jos za ka ga cewa irin matan waɗanda suka sadaukar da ransu wajen cigaban ƙasar nan, ko ala soja ko ɗan sanda, sai ga an bar matansu, wasu ma har suna ɗaukan kankare suna hawa benaye suna kaiwa, ga goyo da aka bar su da shi da ƙananan yara, duk suna ƙoƙarin su rufa ma kansu, wato rufa ma kansu asiri tare da kare mutuncin kansu. Shi yasa suke irin wannan aiki mai wahalan gaske domin tabbatar da ganin. Wasu ma za ga suna gasa masara akan hanya, wasu suna sayar da dafaffiyar masara, kuma da ka bincika sai ka ji an ce jami'an mata ne ko kuma iyalai na jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu ko kuma waɗanda suka ritaya, amma kuma ana wasa wajen biyan su haƙoƙinsu. Me za ka ce a nan?
To magana gaskiya akwai ban takaici kuma akwai damuwa. Wanda ke kuma ta wani ɓangaren za mu iya cewa shi kanshi wannan wani koma baya ne ga yaƙi da ta'addanci da kuma sha'anin aikin jami'an tsaro ma a Najeriya. Yau idan ka je barikokin 'yan sanda, ina ganin ƙurabai sai ka duk baka sha'awar aikin, sannan kuma sai ka tausaya musu. In ka ga irin rayuwar da iyalin suke yi, irin yanayin guraren zaman su da kuma yanayin suke tafiyar al'amuran su a cikin wannan barikokin, abin babu kyau. Za ka je ka samu gidajen nasu da suke yi, gidajen ba su kai, wato ba su kai ya kamata a ce jami'an tsaro na 'yan sanda ne suke zama a nan ba.
Babu gyara dai an baro.
Babu gyara. Sai ka je ka samu daidai da irin toilet toilet da ma haka da ya kamata a ce an samu masu kyau, babu su. Yanayin da suke rayuwa dai za ka suna rayuwa ne kamar abin da tana rayuwa cikin wani irin mawuyacin hali wanda ke bai kamata a ce jami'an tsaro na 'yan sanda ne suke irin wannan rayuwar ba.
Haka.
To kaga wannan abin damuwa ne wanda ke ya kamata a ce ita kanta gwamnati ta duba wani al'amari. Sannan jami'an sanda su kansu ya kamata a ce, wato ita wannan hukuma, hukumar ce rundunar jami'an sanda ta ƙasa, ya kamata a ce ta nuna ma gwamnati halin da fa wato ƙananan 'yan sanda suke ciki, musamman ma a barikoki. Da ga cewa duk irin wannan barikokin an ji a yi musu gyara na musamman. Yin hakan shi ma zai ƙara musu wani ƙwarin gwiwa don tafiyar da aikinsu. Sannan abu na biyu, yau jami'in tsaro aka ce maka ya rasu, to bala'in da 'yan uwansa za su shiga wajen ganin sun karɓi duk wasu haƙoƙi nashi, to nan kan shi ma wani tashin hankali ne.
Tashi hankali.
To ya kamata a ce nan ma akwai wani tsari na musamman wanda yake ita kanta gwamnati ta ɓullo da shi, jami'an tsaron suka yi wato wani tsari wanda yake a ce yau ko da jami'an tsaro ya rasu, kada a ce ga cikin kuma tagayyara da mummunan rayuwa. Ya kasance sun samu wata kula ta musamman. Yau idan ka rasu, an san cewa ka rasu kana kan yi wa ƙasar ka hidima ne, kana yi wa ƙasar ka wato aiki ne.
Aiki aiki haka.
To da haka ya kamata ce ko da bayan babu kai, ya kasance ka zama wani nauyi ne na gwamnati, kuma za ta kula da iyalanka, karatun yaranka, sannan kuma sannan lafiyar yaranka, sannan walwalar yaranka, zai kasance gwamnati za ta kula da wannan abubuwan. Sannan kuma duk wasu abu da ya shafi haƙoƙinka ne, ya kasance ba za a samu wato tsaiko ko wahala kama shi sun fita ba. To ina gani idan aka ce gwamnati ta gyara irin abubuwan, su kansu jami'an tsaron za su fi samun su zage yau ƙasashen su yi aikin, suna tunanin cewa ko da yau babu ransu, wato iyalansu ba za su gayyara ba.
Za su karsashi. Za a kula da
Amma yanzu kusan rayuwar da ake ciki kenan fa. Yau ko soja ne kai da ka an ce kana bariki, an baka gida kana cikin bariki, idan ka rasu, to dandanan bayan ana cewa ba za a ɗauki lokaci ba, ɗan gajeren lokaci, za a ga wasu daga cikin sojojin da suke aiki ma sun fara ƙoƙarin kama gidan da ke ciki. Kuma za a ƙoƙari ake iyalanka a fitar da su daga cikin bariki. Shikenan sun zama ba su da wani amfani ga gwamnati, sun zama kamar bayi.
Sun zama bayi, sai ka ce bayi, kamar ba 'yan ƙasa ba.
Dole ne su a fita da su can waje, wato yayin su ya riga ya ƙare kenan.
Saboda shi wanda suke zama da shi, wanda yake kula da su din, babu shi. To kaga duk irin wannan ina ganin to na ɓangare ne, ina ganin ba hikima bace, ba kuma dabara bace. Ya kamata a ce gwamnati ta rinka yin abin da ya dace a yi, kuma a rinka ɗaukar matakan da ya kamata a ce an taimaki duk wanda aka san cewa shi ma ya ba da gudunmawarsa, ya sadaukar da rayuwarsa.
Wajen ci gaba.
To ta hakan ne kawai mutum idan ya san cewa lallai kam koda bayan baya nan ga fa irin abin da zai biyo baya, to kaga ba zai dinga tunanin cewa kai, maimakon a ce in je in sadaukar da rayuwata a nan, ban san abin da zan bari a baya ba, da haka ya kamata ni ma in san yadda zan koda kaucewa ne, koda misali in yin abin da ya kamata. To kaga wannan wani haƙƙi ne, ko kuma in ce wannan nauyi ne mai yawa ga ita kanta gwamnati. In ta gyara wannan abu, to za mu iya cewa batun yaƙi da ta'addancin nan, in Allah yadda, kamar wata gyara ce aka yi. Sannan ko batun cin hanci ma kansa yana shiga. Yau za a ga cewa jami'i idan ya mutu, sai ga cewa haƙoƙin nasa ɗan uwan kila idan suna son abin ya fita, kila sai an je an yi 50-50, ko kuma sai an je an ba da wani abu ko wani kaso mai tsoka daga cikin abu.
Ba wai tunanin su wannan mutum ya mutu ba.
A'a, ba wannan suke yi ba.
Kuma kaga kaman a su commission din, wato Police Pension Board din misali, za ga cewa kusan kashi 90 cikin 100 na ma'aikatan 'yan sanda ne fa, ko dai wanda suka yi ritaya, ko kuma dai kuma a dai akwai, ina nufin akwai dai jami'an tsaro a cikin su, a cikin board din ma'aikatan da aka ɗauka suna aiki. Ya kamata a ce sun jajirce, don za ga cewa shugaban ko da ba ɗan sanda ba ne, za ga cewa lallai wani ne wanda ya goge ya ƙware akan aikin. Amma ya kake ganin su kansu ma'aikatan wai su ne za a riƙa wannan cuwa-cuwa na cin hanci kamar yadda ka bayyana, ana 50-50 akan haƙƙin mamaci? Ya wani irin jawo hankalin gwamnati za ka yi domin ta ƙara sa ido akan irin waɗannan wurare, domin an maida wajen fansho, ofisoshin fansho, kamar wani wajen ayyukan kawai abin da bature ke ce mai national cake, kamar wani wuri ne kawai inda za a je a ta karɓan kuɗi barkatai, har ma da sunayen waɗanda suka mace da sunayensu, har suna karɓan, ana karɓan musu fansho bayan su su tuntuni, kuma ba a ba su haƙƙinsu ba. Kuma ga kuma waɗanda ya kamata a ba su haƙƙin nasu da suka rasa rayukan nasu kuma samu ba, sai wasu sunaye na boge da sunan cewa ko matattu ne ko kuma ritayari ne, wato waɗanda suka yi ritaya ne suka je aiki ake ba su haƙƙi, ainihin kuma babu su. Su ne abin da bature ke cewa ghost workers, ghost pensioners kenan. Mara irin jawo hankali za ka yi ma gwamnati domin a ƙara sa ido a irin wannan?
Magana gaskiya, ya kamata ce gwamnati ta farka akan irin wannan matsaloli. Na ɗaya dai, kusan za mu iya cewa ba wai mu ne muka fara kira ga irin wannan abu ba, kuma ba mu ne muka fara jawo hankalin gwamnati ba. Wannan abu ne wacce za mu ce kamar daɗaɗɗiyar matsala ce. An daɗe ana fuskantar irin wannan matsalar. Wani ke kuma tunda an san matsala ce kuma ana ganin abubuwan nan an daɗe an ya kamata ce tuni gwamnati ta farka ta gyara. Wani ke ba ƙaramin wato koma baya ba ne a ce yau jami'in ɗan sanda idan aka ce ya kwanta dama, ko kuma jami'in tsaro, karɓa haƙoƙin ya zama tashin hankali. Sannan kuma wani abin takaici shine su kamar da ka faɗa ɗin, yawanci wasu jami'an su fa suna cikin aikin nan ne, ya kamata su dinga ce suna yin tunanin cewa su ma fa inda wato Tafi, to su ma wataran fa su za su tafi.
Wataran. Ƙwarai kuwa.
Kuma duk abin da ka shuka fa ka sani ka girba.
Shi za Ƙwarai.
To da haka ya kamata a ce duk lokacin da kake dama irin wannan, ka gyara wato rayuwarka, ka yi aikin da ya kamata, ka taimaki wanda ya kamata ka taimaka, domin kai ma ka sani cewa duk lokacin akwai lokacin ranar akwai ranar ƙin dillanci.
Ƙwarai kuwa.
Kila ba maki kai ma akwai lokacin da zaka zo a ce ƴan uwanka su nemi irin wannan taimakon da ka zo ka yi. To muddin idan aka ce kun gyara, kun san kun yi wannan abu, ku kan kun taimaki gwamnati, to za ga cewa duk abubuwan sun zo cikin sauƙi. Ita kuma kanta gwamnati ya kamata a ce lallai ta miƙe ta sa ido akan irin wannan matsaloli da ke yawan faruwa. Duk waɗanda aka same su da laifi wurin aikata irin wannan almundahanar, ya kasance kada a dinga raga musu, a rinka yin hukunci mai tsanani, kuma a dinga tantance irin mutanen ma da za a sa a cikin irin wannan haƙƙi, domin abu ne wanda yake haƙƙi ne. To ya kamata duk wanda za a ɗora wa amana aiki irin wannan na amana, Mutanen da aka san cewa suna za su iya din, mutane ne masu gaskiya, mutane ne masu amana din wanda za su iya riƙe amana, ko mutane da suka san aikin, mutane kuma za su yi aikin da ya kamata ce su yi, domin duka a samu sauƙi, ita kanta gwamnati samu sauƙi da ta ɓangaren, sannan su kuma kansu jami'an tsaro su ƙara tsarkake sha'anin aikin nasu.
A tabbatar da sai hancinsa.
Batun almundahana da kullum ake magana cewa ga yadda ake da kuɗin fensho da kuɗin fensho da sauransu, idan misali aka ce an samu wannan gyaran, za ga duk wayannan abubuwan sun zo cikin sauƙi, kuma za ga cewa yaƙi da ta'addancin nan da ake buƙata, za ga abubuwan sun zo an samu nasara a kai.
An samu Haka. Jama'a masu kallon mu, bari mu ɗan dakata mu shakata a nan. In muka dawo sai mu ci gaba da maulu'inmu na biyu, wanda kuma muna dai tare da shi Aminu Ɗahir, wanda zai ci gaba da mana fashin baƙin. Daga nan PMB TV da ke babban birnin tare Abuja.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce, ba wai gwamnati ba ne ba, wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa da matsalolin da ke faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ko cikin waya ka shiga kai searching
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, suna yawo ne da tattauna talakawa kan.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatattu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkamu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci, wanda kuma za mu ci gaba da tattauna akan wannan batu mai muhimmancin gaske. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna magana ne akan yadda ake barin iyalan mamatan da suka rasa rayukansu a lokacin da suke sadaukar da rayukansu din wajen tabbatar da kare mutuncin ƙasan nan. Jami'an tsaro kenan, walau soja ko ɗan sanda ko kuma dai wani jami'i mai sa kaki, wani kaki wato rigan sarki ko kayan sarki domin kare mutuncin ƙasar mu Najeriya. Muna cikin haka ne muka tafi a hutun rabin lokaci. Kuma idan masu kallon mu suna biye da mu, sun fahimci cewa muna magana ne akan ta yaya za a gano bakin zaren yadda mutane ke sadaukar da rayukansu a aikin tsaro ko kuma aikin gwamnati shekara 30 ko 35 ko shekaru 60 a duniya, amma kuma zamanto iyalan sun shiga cikin wani halin kakanikayi. Wasu ma ma'aikatan na fansho tun kafin su rasu suke shiga cikin halin kakanikayi wajen ƙoƙarin neman haƙƙinsu. Za a ga cewa sunayen da aka sa na boge, na ƙarya, su ne za a ga cewa suna samun fansho akai-akai, su kuma waɗanda sahihan ma'aikata ko jami'an tsaro suna samun matsala. Kwatsam a yau ranar Litinin ɗin sai muka samu wani labari, babban kotun Abuja ya yanke hukunci akan wani jami'in ta, wani darakta a hukumar nan ta kula da fanshon 'yan sanda ta ƙasa, inda shi daraktan Yakubu Yusuf ya fuskanci tuhuma shekaru da dama da suka wuce a shekarun baya har aka zo wannan lokaci kafin a yanke mishi hukunci a yau. Kamar yadda muka ji, an ce an yanke mishi hukuncin shekara 2 ko kuma ya biya taron naira 250,000. To a irin wannan hali da ake ciki a ƙasan nan na rashin kuɗi, mutum guda ya saci kuɗi, ana zargin shi da satan kuɗi har naira biliyan biliyan 23, kuma a ce an yanke mishi hukunci na shekara 2, kuma a ce ma yana ma da zaɓi. Sai kai tafi tunanin wannan wurin shari'a ce, sai kai ta tunanin cewa wannan ba yana nufin ana ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa ma ba ne in sun samu madafin iko irin wannan su ma su yi ma inda Aminu.
To magana gaskiya bai ni lokacin da na ga wannan hukunci, da na fara karantawa, ni da kusan ma ban ma yadda ba tukuna. Na ce lallai kam sai na yi bincike sosai. Kila tana iya ko irin 'yan jaridun nan ne na online waɗanda kila ko ba sa sai hancin labarai mai kyau kamun su buga.
masu shafukan kawai sai su je
To na ɗaya dai na iya bincike na, sai na koma akwai jaridun da na gan san cewa suna da ƙarfi kamar irin su Premium Times, sai na ga sun ɗauki wannan labarin. To nan ne ma ya ƙara tabbatar min da cewa lallai labarin yana da sahihanci, har ma na fara yadda da domin a da Kusan ni ban ma yarda da wannan hukunci ba, ina ganin ba hakan yake ba.
To to Ai ma ni kaina ashe muna ɗaya, dan ni na shiga Google ne sai na ga labaran nan. Jami'in da ke kula da abin ya je mana Google saboda tambayan da kai sahihancin nan na labari, dan kar mu je mu yi bambara ma cewa abu kuma sai muka tabbatar haka din ne a cikin Google din da ya kafofin yada labarai na zamanin sun ɗauka da yawa. Kuma daga yau zuwa gobe za ka ga cewa sauran jaridu ma da kafofin yada labarai na cikin gida da ƙasashen waje irin wannan labari ba za su bar shi a baya ba, domin tabbatar da ganin cewa an ya zama izina. Za ka ga cewa ji jami'in har rufe idon shi yake, baya so ya gani, duk da yake an faɗi sunan shi. Duk hotunan da muka gani a Google ɗin da muka bincika, duk muka gani yana kare fuskan shi, baya so a gani. To kaga irin wannan sai muna ganin cewa irin wannan hukunci anya ba akwai lauje cikin naɗi ba.
To magana gaskiya dai ba mu san Ni ba mai shari'a ba ne, to shi sa duk wani abu da za mu yi, za mu iya daidai namu fahimtar ne.
Hujjojin.
Wanne ke da ya kamata mutane da abin da suka ji su yi mana haƙuri. Kila ba maki akwai yiwuwar kila mu faɗi wani abin kila ko ba akan ba a daidai yawwa, idan an yi bincike.
Haka akai babu.
Amma da haka dai za mu iya ƙoƙarin mu based on abin da muka riga muka sani. Na daidai kamar yadda ka faɗa, wato duk lokacin da aka ce ana zargin aikata almundahana da kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 23,000 kuma na harkar wato Fansho To kuɗi ne ba ƙaramin kuɗaɗe ba.
Fansho. Na 'yan sanda.
Wanda ke idan ka duba yawan wannan kuɗaɗe, to ya kamata ce duk wani binciken da za a yi, to a yi bincike mai tsanani, sannan a yi bincike mai tsauri, kuma a yi hukunci mai tsauri. Ba don wani abu ba, saboda za mu iya cewa wasu kalilan mutane ne kalilan suke wasa da rayuwar mutane masu yawa. Ka duba, ba abin ban takaici a ce mutum ka zo ka sadaukar da rayuwarka kai wa ƙasar ka aiki, sai ka gama, sannan kuɗaɗen fensho ɗin kuma a samu wasu mutane zan su suna da aiki, su ba su mutu ba, zan su suna ganin cewa suna da rai, suna da lafiya, amma kawai sai su karkata muku da kuɗaɗen ku. To kaga wannan kai kanka idan ka ɗauki ka a matsayin ka auna wannan abu, za ka cewa ba ƙaramin laifi ba ne. Laifi ne wanda ke ya kamata a ce ya ɗauki wato hukunci mai tsanani ga wanda ke aikatawa, domin a zama kamar izina ne ga wasu masu sha'awar aikata irin wannan abu. Yau idan aka ce maka abin da yake daɗa ɓata abubuwa a Najeriya, ko cin hancin nan da yake ganin cewa har yanzu an kasa kawar da shi, kuma tsaron nan ma wato cin hanci yake shiga, duk ba wani abu ba ne ba illa rashin hukunci da ya kamata a ce a yi. Wato da a ce su kan jami'an tsaro da wato kotuna, su ɓangaren shari'a kenan, suna adalci, sannan kuma suna yin hukunci, sannan kuma duk wani wanda ya aikata laifi wato ana yi mai hukunci daidai da irin laifin da ya aikata. Ba a nuna bambanci akan wani, kila ko wannan ana ganin cewa shi yana da masu faɗa a ji, kila ko shi dan bora ne misali, a daina nuna dan mowa da dan bora. To ya kamata duk abin da za a yi, wato abin da doka ta ce, to ta yi aiki akan kowa, tunda babu wani da ya fi ƙarfin doka.
Shine adalcin kuwa.
Abin da doka ta ce kenan. Babu wani mutum da ce shi fa ya fi riga ya fi ƙarfin doka, da haka zai iya aikata laifi ba a isa a hukunta shi ba, ko kuma zai aikata laifi ba abin da ko za a yi hukunci ya da a yi hukunci da bai taka kara karya ba. To irin yin adalci ne ke kawo wasu matsaloli da ke ciki. Ba abin takaici a ce mutum ana zargin da almundahana wannan maƙudan kuɗaɗe, a ce wai an yanke mara hukunci ne na shekara 2, sannan kuma an bashi ma zaɓi ko dai ya biya kuɗi 250,000.
Har da zaɓi. Ya biya kuɗi.
Duk mutum za a zargin shi da aikata almundahana da kuɗi naira biliyan 23,000 da wani abu, ko da dai ba shi kaɗai ba ne, a san cewa babu ta za a yi wannan kuɗi, amma duk mutumin da za a ce kusan shi ne a gaba gaba, jigo kenan a almundahana kan wannan kuɗi, me 250,000 a gurin shi?
Jigo.
Wadda bai ina ganin kila kai kanka da a ce ka da ka ce mi kai ka abin kila ba mamaki ga abin da zai yi ga ya wuce wannan 250,000 nan. Amma dai kuma dai menene?
Eh, an dai riga an yi.
Gaskiya wannan hukunci ni dai kam ban gamsu da wannan hukunci ba. Ina ganin kuma ita wannan kotun, duk da cewa na gaba kotu ce, ba mamaki akwai dama wurin ɗaukaka ƙara. Idan akwai dama, to ya kamata a ce a ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci.
To ya kaga wannan zai a ce tsakanin shi da gwamnati ne, tunda ba individual ba, ma'ana ba mutum guda ne ya kai shi kara ba, hukuma ce ta kai shi kara, ma'ana gwamnati ce za ta kai shi kara ai, tunda kuɗi ne na jama'a.
Ai ko Eh, to ai ko irin idan gwamnati ta kai ƙara, misali EFCC tana iya kai ƙara. In ta kai ƙara aka yanke maka hukunci, idan ka ga baka gamsu da wannan hukuncin ba, ai za ka yi ɗaukaka ƙara.
Eh, za ka kai ɗauka. Ita ma tana
Idan kuma ɓangaren gwamnati EFCC ta ga cewa bata hukuncin da aka yanke bata gamsu da shi ba, za ta ɗauka ƙara.
Ita ma tana iya
A kwanan nan mun ga yadda aka yi shari'an a tsohon ɗan majalisar tarayya Bagwai da Shanono, wato Faruk Lawal, wanda yake ai an fara tun daga kotun tarayya.
Haka ne.
Daga nan hukuncin da aka yanke daga bai gamsu bai tafi kotun ɗaukar ƙara a Daga nan ma a ƙara yanke ma wani hukunci, sai kasance an ɗan samu sauyi a hukuncin da aka yi man na baya, wato an ɗan sassauta, an ɗan rage mai yawan shekarun da zai daga 7 ya dawo 5.
Har aka je. Haka.
Duk da aka yi ga bai gamsu ba, shi abin da yake so.
Ya je.
A wanke shi a matsayin wato ba mai laifi ba ne ba. Duk da haka kaga ya ɗaukaka zuwa ƙara zuwa kotun koli.
Amma
can ma kuma kotun kolin ga hukuncin ta riga ta yanke, wanda ke kusan ta yi biyayya kuma ce ta yi na'am hukuncin Ɗaukaka ƙara ta yanke.
da kotun baya.
To kaga wannan duk sha'anin mataki kenan na kotu. To shi ma kan wannan hukuncin da aka yanke wa shi Yusuf, a shi Yakubu Yusuf, ina ganin idan misali waɗanda suka shigar da shi ƙara ba su gamsu da wannan hukunci ba, za su iya ɗaukaka ƙara dan a ga cewa an ci gaba da wannan shari'a, su ci gaba da bin haƙƙi. Idan kuma suna ganin cewa su sun gamsu da wannan hukunci ko tsarin da suka bi suna ganin daidai doka ta, kaga shikenan baya da za a yi. Na san dai Yakubu ɗin nan ba zai da ce zai je zaman nan a gidan yari ba idan aka bashi wannan zaɓi. Biyan 250,000 ɗin nan ba ta zama wani abu mai wahala ba. To ko muddin a ce ana hukunci irin wannan, to batun aikata almundahana ba a ɗauki hanyoyin da za a ga cewa an magance wannan matsala ba. Sannan ko ba a ɗauki wato matakan za a ce an yi wa toka hanci ba. Wannan kusan kamar an ƙara ba wato masu sha'awar aikata almundahana ɗin nan wata ƙofa ne da kuma wata dama da za su dinga aikata almundahana, wato za su ci biliyoyin naira ko nawa ne sun ci banza, sannan kuma za a ce sun ci garaɓasa wanda ke duk kuɗin suka ci idan sun zo ma ko da an kama su sun ɗauki wani lokaci, hukunci za a yanke musu da 'yan shekaru kaɗan ko kuma a ba su dama su ba da wasu 'yan kuɗin da ba su kara sun karya ba. To kaga wanda za mu iya cewa koma baya ne. Ni dai a nawa nazarin kuma a nawa tunanin ina ganin kamar koma baya ne ga fannin shari'a, sannan kuma koma baya ne ga shi kan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, sannan kuma koma baya ne a game da irin ƙoƙarin da gwamnati take wajen ganin cewa an yi abubuwa kan tsari kuma an tafi an yi abubuwa daidai.
Haka. To bari mu ɗan juya kaɗan kan ainihin abin da yake shi dama ɗazu a cikin maudu'i namu na biyu kafin mu tafi na farko kafin mu tafi mu shiga na biyu, muna magana ne akan irin waɗannan matsaloli da suke faruwa a hukuma, musamman ma irin na fansho na jami'an tsaro, kamar na police, wato na jami'an tsaro na 'yan sanda, wanda ita ne a nan ne aka sami shi Yakubu Yusuf da wannan laifi. To idan har za a ci gaba da yanke hukunci irin wannan, ba ganin cewa a su kansu jami'an tsaron ana rage musu karsashi ne, ganin cewa ga wanda ya yi da ciki da kuɗaɗensu, wanda ke mun san cewa kila wasu ma sun rasa rayukansu, kuma a yanzu haka ma akwai jami'an tsaron da suke yawan kuka. Da za ka je hukumar fansho na 'yan sandan ƙasar nan ga irin mutanen da suke kaina, ko da ke wannan ma zama ruwan dare, ko ma wanda irin hukumar fansho ne a ƙasar nan za ka ga cewa ko na jiha ko na tarayya ko na soja ko na farar hula ko na kamfani ko na ma menene, za ka ga cewa jama'a, za ka ga tsofaffi waɗanda ƙarfi ya ƙare bayan ƙasar nan ta yi amfani da su na tsawon lokaci shekara 35 ko kuma shekarun suna haihuwa ya kai 60, kuma ana nufin yanzu an ci yaƙi da su, an bar su ko kuturin bawa ma ba su samu ba. Yaya za mu dubi wannan ma muka ma bar za mu dubi fansho ma gaba ɗaya, gaba ɗayansa yadda yake tsarin fansho a ƙasar nan?
To magana gaskiya shi ta shi kai tsarin fansho ɗin mutane suna ganin ya kamata a ce ana yi mihi ma kuskure ma gaba ɗaya. Saboda za ga ma'aikaci wani lokacin shekarunsa ya riga sun tafi, wanda yake ya kamata a ce mutum ma ba sai ya bari shekarun sun gama karewa gaba ɗaya, saboda akwai dama, akwai iya yawan shekarun da ke da kanan za ka iya ajiye aiki, wato karɓar fensho ɗin ka je ka cigaba da wasu harkoki. To amma wani za ga cewa ga shekarun nasa masu kusa karewa na aiki, yana ganin ɗan ƙanƙanin lokaci ya rage masa, sai ga cewa tunaninsa kai yanzu idan ya bar wannan aikin ya zai da rayuwarsa, sannan kila ba ma kiɗan abin da ake samu bayan shi kan albashi, yaya za a yi kenan, ba akwai wata sana'a ba. Sannan kuma zai fara wani kuma zai fara tunanin cewa idan ya bar wannan aiki ya ma zai iya riƙe kanshi da kuma iyalansa da ɗan wannan fensho da za a dinga bashi. Wani kuma za ga yana tunanin ma a ba ma barin aikin ba ne tashin hankali, ba kuma fensho din ba ne, a'a idan ma ka bar aikin kama wani haƙoƙin naka da ya kamata a ce ya shigo maka.
Kana da ran ma kenan.
Kana da ran ma kenan, ba ma wai baka ma mutu ba kenan. To baka san wace irin rayuwa kuma zaka shiga ba, wani hali zaka shiga kamun ka samu wani abu da za a ce lalle zaka je ka dan taimaki rayuwarka da shi, ko ka je ka dan fara tunanin wani abu. To ya kamata kamar yadda gwamnati ta bullo da wani tsari mai kyau ne, wani lokacin za ga cewa idan aka ga mutum ya kusan yin ritaya, to akan dan bashi dama a je a dan koya mar wani abu da zai yi. Wani ke koda misali ya riga ya ajiye ya lokacin ritaya din ya riga yayi, akalla da ya dan koyi wani abu da zai iya zuwa ya je yi. To wannan abu ne mai kyau, ya kamata gwamnati ta ƙarfafa shi. Sannan ko batun abin da ya shafi haƙoƙi, ya kamata a ce a yau mutum yake ya ajiye aikinsa yana gamawa, ya kasance za a ce to ka gama aiki, mun gode, mun gode ga irin gudunmuwar da ka riga ka bayar, da kuma kai ma mu ma kuma a nan ɓangaren ga haƙƙinka. Sannan kuma Abubuwan duk wani abu da ya shafi na kyautata maka ne, sannan shi kuma ya dinga tafiya akai akai, wato ba tare da samun tsaiko ba. Amma ka duba abin takaici, wasu zai gama sun zo dan fanshan ma da suke ansa, sai ga an kwashe watanni da yawa ba a ba su ba.
Shekaru ma wasu.
Shekaru ma za ga an kwashe. Wani ma kamar da ka faɗa din, akan neman haƙƙin nashi ma zai rasa rayuwarsa saboda fafutuka, saboda shiga cikin halin rayuwa
Saboda tsufa, kila wasu cututtuka su ya kamu da wasu cututtuka.
To ka bar aikin nan, kai kila ba ma ka iya wata sana'a ba, abin da ka sani aikin nan ko babu aikin. Sannan da abin da yake sa yake shigowa babu shi. Ciwo ya same ka, baka sani zaka je, baka da kuɗin zaka je ka nemi magani. Sannan ɗanka gashi kana ji kana gani an kore daga makaranta, ba yadda ka iya, dole ka bar shi. Yaranka kila ba ma ɗaya ba, yaranka ma za mu ce. Sannan ga ƴan uwanka suna neman taimako, wane kamata a matsayinka wato na ɗan uwansu ka ce zaka iya taimakon su, zai ga ba za ka iya taimaka musu ba. To kaga da irin wannan irin matsaloli ne wanda suke tattaru, sai ga cewa idan mutum ya tsinci kansa irin wannan, komai yana iya faruwa da shi.
Da suke
Ka nemi haƙƙin naka, ka nema, ka nema, ka rasa, to sai ga irin wannan mutum ya shiga wata sabuwar rayuwa ta musamman ta cikin takura da cikin damuwa. To ya kamata ce gwamnati duba irin wannan abu, hatta shi kan fansho din ya kamata kuɗin da ake ba su a rinka hima yi magaran bawul akai akai, kamar yadda ake duba batun ma'aikaci ake mar ƙarin albashi da wasu allowances. To ya kamata mutum ko ya ajiye aikin nan, to ya kasance shi ma ana baya fansho din shi, ana kuma duba ana ɗan mishi ƙari akan lokaci. Sannan ma akwai wasu allowances da ya kamata a ce a rinka ba mutum. Duk dai dalilin yin haka ya kasance idan mutum ba in ya aikin nan bai zo ya kuma ba zai zo ya tagayyara ba, ya zo ya zama abin tausayi ba. Ya kamata idan kai wannan aiki ka yi aiki lafiya ka gama, to kuma ka zo ka ci gaba da rayuwarka har zuwa ɗan lokacin da za ka yi rayuwa ka gama. Sannan kuma su kansu iyalinka kaga za su yi takama kuma za su yi alfahari da irin babansu ko kuma in ce ɗan uwansu ya yi aikin gwamnati, kuma ga irin ribar da aka samu, ga kuma alfarmar da suke samu sakamakon wannan aikin da wato da ɗan uwansu ya riga yi. To idan gwamnati ta fito da irin wannan abubuwan, shi kai da ƙara inganta, sai ƙara sa mutane kishin aikin da kuma sha'awar aikin da kishin ƙasa. To wannan abin zai taimaka ga cewa wasu matsaloli da ake fuskanta yanzu haka sai ga da an kawar da su.
Haka ne. To ganin cewa su waɗannan al'amura suna faruwa ne a daidai lokacin da ita gwamnati na Bola Ahmed Tinubu take ma jama'a alƙawurra da dama cewa za ta duba yanayin da suke ciki. Shi ɗan fansho, ma'aikacin gwamnati akan ce za a mai ƙarin albashi, har ma wasu wurare kamar a nan yankin Abuja akwai wani kaso 40 da aka ce za a ba ma'aikata, wanda tun lokacin Buhari wasu sun fara cin amfaninsu, amma su ma'aikatan ƙananan hukumomi har shi yasa suka tafi yin aiki. Akwai kuma kasan nan na gwamnatin tarayya da aka ce za a ba su, wannan yasa suka tafi aiki. Ko da yake kamar yadda muke samun rahoto a yau cewa an dai haɗa gemu da gemu tsakanin jami'ai ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na yankin Abuja guda shida nan da kuma gwamnatin yankin Abuja, wato ma'aikatan raya yankin Abuja ƙarƙashin Minista Nyesom Wike. An samu yarjejeniya za su koma bakin aikinsu daga gobe. Shin kana jin me yake sa wai ita gwamnati ba za ta amsa kiran ma'aikata ta share musu hawayen alƙawuran da ta yi ba, wai sai an tafi yajin aiki kuna? Me zai sa ba za a kawar da yajin aiki a ƙasar nan ba? Me yasa ke hana su jami'an gwamnati cika alƙawarin da suka yi? In sun san cewa ba za su iya cika alƙawari tun farko, me yasa suka yi ma'aikata irin wannan har ake samun tafiya yajin aiki? Kaga a irin wannan za ka ga ba kankanin asara ne na kuɗaɗen shiga gwamnati ke ba, su kansu ma'aikatan sukan shiga wani halin kakani kai da dai sauran wasu abubuwa. Kuma shin ba lokaci yayi ba da za a iya kawo wai sai an je yajin aiki kafin a biya ma'aikata haƙƙinsu?
To magana gaskiya, san ta wani ɓangaren za a ce akwai hangen dala. Wani lokacin idan baka shigo cikin gwamnati ba, misali kana fafutukan neman mukami ko walau dai mukamin siyasa haka, tunda kusan shi ne dai kusan su suke juya ƙasar yanzu. Sai ga mutum ya zo ya alƙawarin da bai je ya yi bincike ya ji shin abin nan mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba, sannan ya ji cewa menene matsalolin da ke tattare da wasu abubuwan da za ka iya aiwatarwa. Baka je ka yi cikakken nazari, ka zauna da mutane za su gaya maka gaskiya halin da ake ciki, ka fahimci da abin yake ba. Wannan ke idan ka riga ka sani, ka san irin alƙawarin da za ka yi, kuma sannan idan ka riga ka shigo, ka san kuma irin matakan da za ka bi domin ka cika wannan alƙawari. To ana samun wannan gazawar ga su shugabanni masu neman, masu fafarintan neman mukami. Ana samun wannan matsala. Idan baka manta ba, a gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma ya hau kanshi mulkin, wato mulkin shugabancin Najeriya, ai ya nuna cewa idan ya samu shugabancin Najeriya, batun yajin aiki.
Musamman ma na malaman jami'o'i, ya riga ya zama tarihi. A lokacin Adamu Adamu, wato ministan ilimi na wannan lokacin, kamin ma ya san zai zama ministan ilimi, a baya za ga yana ɗaya cikin masu yawan rubuce-rubuce suna ƙalubalantar wato gwamnatocin baya kenan.
Sai ga mai dokan sai ga shi ma
wajen gazawar da suke yi domin shawo kan yajin aiki ga malaman jami'o'i da kuma sauran ma ƙungiyoyi na ƙwadago.
Haka.
To sai kuma gashi cikin ikon Allah, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya nuna cewa kamar ana cutar ma'aikata ne, wato sakaci ne ga gwamnati, har ma da ake bari ake tafiya yajin aiki. Sai gashi ya samu shugabancin Najeriya.
Shi ma ma'aikatan
Sai gashi kuma shi Adamu Adamun da yake gwanin rubutu ne a baya, sai ga aka ɗauko ya kai
Wato kamar jarabawa ne ma Allah ya musu kenan.
Yawa na ilimi. Sai ga kuma aka zo a cikin zamanin su ne aka kwashe lokuta wanda ba samun dogon lokaci da aka kwashe malaman jami'o'i suna yajin aiki ba.
mafi tsawo ana yajin aiki.
Saboda a zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne aka samu gaba ɗaya section duk ya lalace. An samu ɗalibai waɗanda za su je su kama karatunsu na digiri kila cikin shekara 4 ko shekara 5.
Sun shekara 7.
Wasu kusa shekara 6 zuwa 7 kafin ma su kammala. To kaga abin idan ka tsaya
Ƙwarai akwai su. Aka zo aka yi corona, abin ya ƙara caɓewa.
Da abubuwa suka caɓe misali. To tunda muna magana ne akan abin da ya shafi shi wato rashin yin abin da ya kamata, har ake bari wato jami'ai ko kuma in ce ma'aikata suke tafiya jin aiki, to kaga sai mu karkata nan din misali. Na daidai wayanda da muke da suka yi wani alƙawarka a baya kuma suka yi dukkan wannan maganganu a baya, kaga an sa musu ƙwarin gwiwa kuma an sa musu zato a zamanin su ba za a samu hakan ba, sai kuma aka samu akasin haka. To yasa batun abin da ya shafi yajin aiki a Najeriya da kuma kyautata wato hana yajin aikin ta hanyar kyautata wa ma'aikata, abin akwai ban tsoro. Ba za mu iya cewa har yanzu an ɗauki matakan da za a shawo kan wani al'amari ba. Tunda kaga wancan gwamnatin da aka sa mata zaton ta yi alƙawarin hakan ta zo ta gaza. To yanzu ita kanta wannan gwamnatin ta zo, dama ba ta yi alƙawarin cewa za ta magance wannan abin ba. Kila ita ma ta hanga ta hango ta ga abin da fara baya, ta gano cewa ba abu ne mai yiwuwa ba.
Shi yasa ba
To don haka amma dai akwai buƙatar gwamnati ta sake salo, zan ta sake wani tsare-tsare ta yadda za a ringa magance yawan matsalolin da shafi
Ai ka ga yanzu misali a kuɗin ƙarin albashi da aka ce za a yi ma'aikata, da ta ce za ta biya 25 ko? Yan kwankwan kwadago suka ce ba su yadda ba, yanzu dai ta kai shi 35, 35 ɗin kuma har yanzu dai an rasa yadda za lokaci, yanzu ana jiran wani lokaci ne ma za a yi so mu amfani da shi.
To kaga duk wani abu ne wanda yake za mu har yanzu dai ba a gano bakin zaren ba. Duk da cewa kamar yadda gwamnati ta faɗa, da a ce an aiwatar da wannan tsarin, da yanzu ma mutane da yawa sun amfana da na watanni da yawa. Sakamakon yanayin da aka janye subsidy, wato janye tallafin man fetur, wato al'umma ma'aikata da kuma sauran al'umma duk aka yi ga cikin matsala da kuma wahalhalu na rayuwa. A yanzu dai yanzu ne fa gwamnati take, yanzu ne fa gwamnati ma dai za ta kaddamar da kwamiti wato wanda zai sa ido akan a ga cewa ta yaya za a aiwatar da wannan tsarin, wanda yake a gobe Talata ne ma ake sa ran za a kaddamar da wannan kwamiti wanda ke zai fito da tsare-tsaren yadda za a ga an bi da ga an aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi ɗin nan, musamman naira 35,000 nan da aka ce za a ƙara ga ma'aikata. To har yanzu wasu ma sun fara ma karaya, suna ganin take ba, kila yaudara ce, kila dama abin siyasa, abin da 'yan Najeriya suke ɗauka an ce alƙawari, ai dama alƙawari ne 'yan siyasa.
Cewa anya ba da gaske
To kaga kusan wannan abin da wannan kalmar da ake jifan su da ita kuma ita take yin tasiri a kansu, kuma ita take yin tasiri a ƙasar. Da gwamnati ta ce za yi kaza ko kuma ta ce za ta yi kaza, sai ta kasa aiwatarwa, dai ta dama ai alƙawari na 'yan siyasa, an san zama ba cika suke ba. To amma dai ko menene akwai buƙatar ta kanta gwamnati ta rinka ɗauka alƙawari daidai da ita, kuma idan ta ɗauki alƙawari a rinka ƙoƙari ana cikawa. Wannan ne zai sa 'yan Najeriya wato al'ummar ƙasa su rinka nuna wato gamsuwarsu kuma su rinka nuna ƙwarin gwiwarsu da yardarsu ga gwamnati. Idan misali aka ce yau an yi alƙawari ɗaya, biyu, uku, misali aƙalla a ce a cika koda guda biyu ne, koda a ce ukun ba su cika ba, amma a ce an yi alƙawari ɗaya, biyu, uku, sai kasance koda guda ɗayan kasa cikawa. To kaga akwai damuwa, Za ga cewa gwamnatin kamar har yanzu dai ba canza zane ba, ba abin da ya canza, yar gidan jiyan ake.
Akwai matsala. Haka. To ganin cewa su kansu ƙungiyoyin ƙwadago ana zargin su domin wani lokaci sukan shiga harkan siyasa. Kaga a wannan ɗiban ma har suna da jam'iyyarsu ta Labour wanda suke amfani da ita wajen ganin cewa ta sami ragamar mulkin ƙasar nan. To Allah dai bai yi ba, sai kuma kwatsam gashi baka jin kuskure ne a riƙa barin ma'aikata suna shiga harkan siyasa domin gudun kar a ce suna wani abin, kila suna ƙoƙarin su nema na tabbatar da neman haƙƙin members ko kuma wakilai na cikin wannan ƙungiyar, amma kuma saboda suna da alaƙa da wata jam'iyya, kaga sai a riƙa musu kallon 'yan adawa ne, kuma kaga dai siyasa sai ta shigo ciki. Ba ganin irin wannan dama da ake ba ma'aikata su kafa jam'iyya Ta kansu kuma a ga cewa suna mara ma wata jam'iyya, din da za a ga cewa a lokacin kamfen, lokacin yaƙin neman zaɓe, za a ga cewa shugaban jam'iyyar a matakin jiha ko a matakin tarayya suna halartar taron yaƙin neman zaɓe na 'yan takara. Ba ganin wannan babban kuskure ne kuma su dawo kila ba su ci gwamnati ba kamar yadda ya faru a yanzu, kuma sannan a ce za a yi, kana jin ita gwamnati za ta iya kallon su da idon basira a irin wannan tsari?
To magana gaskiya, kamar yadda ka faɗa, wannan kusan kamar kayi bayani ne, wance ka kawo matsaloli ne, kuma har da kusan shawarwari ma da ka fara bayarwa. Na ɗaya dai dama doka ne. Idan kana ma'aikacin gwamnati bai kamata ka dinga shiga siyasa ba. Kai hatta kasuwanci ma ba yadda kai kowane irin kasuwanci ba, illa noma ne kawai aka ce kai, noma da kiwo.
In ban da noma.
Ina gan su ne kawai aka Amma duk wani abu da ya shafi kasuwanci, duk ba yadda kai wannan ba.
Eh, su ne duk wani abu da ya shafi nomawa, sayarwa, komai an
Ba dan wani abu, domin a tsarkake tsarin aikin kansa.
Haka.
Sannan kuma batun abin da ya shafi siyasa ba yadda ka shige shi ba. To amma yanzu abubuwan sun riga sun lalace, komai ya riga ya koma siyasan. Su kansu wato yau idan kana neman wani matsayi ko shugabanci kake nema na ƙungiya ko ita kanta ƙungiyar kwadagon, to za ga cewa siyasa ce take shiga. Sai ga wanda yake da ƙarfi, wanda yake da masu jigajigai a cikin gwamnatin, za ga cewa shi ne ya fi wato iya yiwuwar ya samu nasara kan wannan shugabancin da yake nema. Yau an ce za a zaɓen shugabannin ƙungiyar kwadago, sai kasance kai da kake neman shugaba na ƙasa, yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai nuna cewa kai ne ɗan takarar shi a cikin ɗan takarar suke takara. Kuma sannan zai ɗauki kuɗinsa a baka a ce ka je ka yi kamfen. Sannan kuma za a ɗauki jami'an tsaro a baka. Sannan kuma za a sa wasu a yi wa wasu magana, kila ko gwamnoni ne ko wasu ministoci ne ko wasu waɗanda ake ganin cewa suna da wata gudunmawa za su iya ba da akan wannan zaɓe, a nuna musu cewa to ga wanda gwamnati take so, sannan kuma ga abin da ake so ku yi, sannan ga taimakon da muke so ku yi wani. To a idan aka yi maka wannan, ka zo ka zama shugaban nan, kana ganin za ka yi zuwa ka kalubalanci wannan shugaban? Zai wahala.
Zai wahala.
To ka gani, to ka ganin siyasa ta shigo kuma siyasa ta zo ta yi illa. To ya kamata a ce tunda doka ce, a kasance a ce duk an kawar da irin wannan abubuwa. Yau idan ka kula tsarin da ake tafiyar da sha'anin harkar gwamnati, za ka ganin yau da ka an ce wannan gwamnati ce take tafiya, idan aka ce an yi zaɓe, wannan gwamnati ta kawar, wato gwamnatin adawa ta zo ta samu shugabanci. Idan ta zo zaka abin za ga an fara, sai ga an fara ɗauki daidai na ma'aikata, waɗanda za a kora a kora, waɗanda kuma za a canza musu gurin aiki akan za su wahala a yi musu wannan, sai ka da an ce ai ba su yi mu ba, wato sun yaƙe mu ne, ga siyasar da suka yi. To don me kawo haka? Da ce ba su siyasan ba fa. Yau idan ka ce kai a matsayinka na ma'aikacin gwamnati za ka tsaya aikin gwamnati nan, za ka tsakaninka da Allah, ba ruwanka da siyasa, ba ruwanka da wata jam'iyya, ba ruwanka da kowa, ka tsaya ka aikin nan ka tsakani da Allah, ko kowace gwamnati ta zo ba za ta taɓa ka ba, domin an san cewa ta san baka yi su ba, ba kuma yaƙe su ba, ka tsaya ka yi aikin ka ne. To duk komai da ka sani akwai ka'idodinsa, sannan kuma akwai tsarin da ya kamata a ce an bi. Idan aka bi wannan ka'ida kuma aka bi tsarin, za ga an fi samun wato sakamakon da ake nema. Amma muddin aka zo aka ce za a kauce hanya, to ko za a ga hanya ta kauce, ba za a taɓa samun abin da ake so da kyau ba.
Haka ne. To Malam Aminu, gashi ka koro da bayani kuma lokacin yana harara mu, ina ganin za mu roƙe ka kaɗan dakata a nan, kuma kila a nan gaba za mu sake gayyato ka zuwa ka dawo wannan majalisa. Muna fata muka miƙa ƙoƙon gayyata za ka rugo da gudu.
Alhamdulillah, ko da yake ƙofa buɗe take.
To alhamdulillah. Mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kamar da muke cewa, ku lalabe mu dai a link ɗinmu da ke YouTube domin sharhinku ko faɗin ra'ayoyinku yadda kuke ganin al'amura ɗin, kamar yadda kuka ji shi Malam Aminu ya yi fashin baƙin, kila kuna da wani ra'ayi na daban. Ko ba mu naku shawarwarin ta yadda za a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da ƙasar nan gaba. Wannan shine manufar wannan gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gidan talabijin ɗin na PMB, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.